بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, Allah masa rahama, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Filar Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna tar ne ga watan hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 2022. Cikin jeren giyar karatuttukan wannan shine karatu na tara, wanda kuma shine muna nan dai a cikin Suratul Hajj, wanda muna cikin aya ta 29, wanda za mu buƙaci malam ya maimaita mana ita. Na'am.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na'am. Za mu tashi ne a lambar aya ta 28.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana yadda al'amura za su kasance ko kuma suke kasancewa game da yanayin yadda Ka'aba take da yadda ake bautan Ubangiji a gurin, da kuma yadda Annabi Ibrahim ya shelanta a ƙauli na farko. A ƙauli na biyu, waɗansu suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne aka yi umarnin wa'azzin fin nasi ɗin. Ma'ana kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka shelanta wa mutanen duniya da cewa ga aiki na an farlanta muku, wanda shine suka ce wannan wawu ɗin wawul istinaf ne, ma'ana ta sabuwar zance ne, ba wai wawul na ataf ba ne, yana magana akan abin da ya shafi baya ba. Ba za a danganta shi game da maganar Annabi Ibrahim ba, sai ya zanto Annabi Muhammad ne. Wa fi kullin sawa, kowanne daidai dai ne. Shi Annabi Ibrahim ya yi kira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk aiki gudana, domin Annabi shi kanshi da ya zo cewa ya khudhu anni manasikakum, ku zo ku koyi aikin hajjinku a gurina. Da haka ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo wannan gurin daga dukkanin hanyoyi ko kuma manisanta daga cikin ɓarayin duniya baki ɗaya. Me za su zo su yi? Liyashhadu manafi'a lahum, ay liyahduru manafi'a lahum, don su zo su halarci abubuwan da zai zanto musu na amfani. Sa'id ibn Musayyib, akhirul mutaqaddimin wa imamut tabi'ina, da ya karanta manafi'a lahum, shine yake cewa, kamar yadda ya karɓa daga Muhammad ibn Ali al-Baqir, yake cewa al'afu wal maghfira, shine neman afuwar Allah da gafararsa. Bambanci tsakanin neman afuwa da gafara da tuba, mun karanta shi a karatun da muke da 'yan uwa iyayenmu mata, to shine muke ganin za mu ɗan maimaita shi a nan. Gafara shine kayi abu amma Allah ya rufe maka shi, ma'ana ba sai ya tona asirinka ranar tashin alkiyama ba, tunda ya kira ranar yawma tublas sara'ir. To Allah sai ya rufe, ba kowa zai ga zunubinka da aikinka mummuna ba. Afuwa kuma ka san kayi, to amma dai Allah kar ya tada zancen, shine a ganka kawai sai a ce shige dai, ma'ana kai kanka ka sani, domin ka san masani ya sani. To ka zo kana tsammani za a yi, za a yi, ya kalle ka, ka san akwai, sai ce je ka. Kaman kana da laifi ne, police ɗin da yake neman ka da laifi kuma ya ganka, ga ba inda za ka yi ka tsira ka kuɓuta, sai tausaya maka, sai ya kalle ka, kuna kallon kallo har ka wuce, sai ka ce ya min afuwa. Da ya ga dama da ya kama ka, amma ya maka kawaici, ya kau da kai, ma'ana Allah ka kau da kai. Mun gane wannan da kyau ko? Tuba kuma ita ce kai ɗin da kake aikata zunubi, ka zari daga aikata zunubin, kar ka koma, shine tuba. Shi yasa Qur'ani yake cewa taubatan nasuhan, tuba ta zarar bunu, ya Ubangiji na daina. To cewa da kai ka daina, to ka tuba, to kar ka ƙara koma, shine buƙata. Mun gane wannan da kyau ko? Sa'id ibn abun nan Jubair yake cewa abin da ake nufi da liyashhadu manafi'a lahum shine kasuwanci da zaka ga mutane sun ɗauki kayan kasuwanci da kayan sufurci sun je suna yi a Makka. Mun gane ko? Kuma bayan sun gama aikin Makka sai su dinga saro kayayyaki don su shigo da su ƙasashensu, abin da ba a samu a ƙasar. Domin ita Makka wata kasuwa ce da ake cinta, wanda dukkanin ɓarayoyin duniya kowanne yana da wakilci da yake zuwa na wakilin kayayyaki. Akwai abubuwan da ba inda za ka same su sai a Makka, domin ɗan Indiya ya kawo, ɗan China ya kawo, ɗan Makkan kanshi ya fitar da abin da yake tsammani na kasuwanci ne ya fitar, ya yi kaza, ya yi kaza. To ku shaidi wannan alkhairin bayan aiki na lada da kuka gabatar. Shine Abdullahi ɗan Abbas yake nufin al-aswaq, kasuwanni. Ashe kenan duk mutumin da ya je aikin Makka zai iya me? Zai iya yin kasuwanci a can. Sai ka kiyaye wani abu ne Wanda ba a da buƙatan shi, sai kar ka shiga da shi, don kar ka jawa kanka jangongon. Mun gane wannan da kyau ko? Kamar yadda Mujahid shi ma yake cewa attijara da dukkanin abin da Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi na daga al'amuran duniya da lahira, duk manafi'a lahum ne. In ka ɗauki ɓarayoyin magana guda biyu, za ka iya ganewa manafi'a lahum fi duniya wal akhirah, ma'ana don su halarta, su shaidi wani aiki wanda za su samu tagomashinsa a nan duniya da lahira. In kun yi kasuwanci, kuka nemi kuɗi a aikin Makka, kun raye duniyarku. Da sannan kuma ita kanta aikin Makkan wata aiki ce da ake aikata ta domin samun me? Lahira, domin wani fila ne daga cikin filoli, shishike ne daga cikin shika-shikai da suka riƙe musulunci. Mun gane wannan da kyau ko? Haka al'imamu Ibn Jarir ya kawo. Sannan kuma da yawa daga cikin malamai suka ce wannan zance ne da ya kasance daga cikin zantuttukan da suka fi kowanne ƙwari, wanda duk wani aiki da Allah ya yarda da shi yana cikin manafi. Tijara, kasuwanci, matuƙar ba na sabon Allah ba ne, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da za a shaida na alkhairi, liyashhadu manafi'a lahum kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Sai suka ce idan ka duba, yana ɗaukan ɓarayoyin gaba ɗaya daga dukkanin nau'ukan dangin abubuwa da za ka samu ribarsu a nan duniya da lahira, dukkaninsu kayan amfani. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, sannan kuma su ambaci Allah a cikin ranaku sanannu. Waɗanne iri ne ranaku sanannu? Waɗansu malamai suka ce ai su ne kwanakin 10 na Zulhijja, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da ketowar alfijir, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da dararen nan guda 10. Wannan shine da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kayi. Waɗansu suka ce a'a, ayyaman ma'lumat, sanannu ranaku ake nufi, shine me? Mun gane, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'dudat, shine ma'lumat ɗin da Qur'ani ya bayyana. Daga wannan ne suka ce za a ƙirga ne daga lokacin aikin haji har zuwa ƙarshen aikin haji. Ma'ana idan ka ƙirgi 10, sai ka dingi, sai ka ƙirga 13 ko zuwa 14, domin an rawaita daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, lallai cewa su ne ayyamun nahar. Waɗansu suka ce a'a, yawmun nahari, ranan yankan, wa thalathatu ayyamin ba'dahu, da kuma kwanaki 3 baya. Idan ka ɗauki kwanaki nawa? 9, su ne kwanakin me da ake bauta a cikinsa, sai a yi azumi ranar 9, ranar da ake tsammanin ranar Arafa kenan ko? To sai kuma ba za a yi azumi ba ranar yaushe? Ranar 10, domin ranar ne ranar dahiya, shine lahiya. Sai kuma ka ƙirgi kwanaki guda 3 bayanta. In ka ƙirga ya baka ranaku goma sha nawa? 13. Mun gane wannan da ke ko? A cikin ruwayar Ata daga sahabi Abdullahi dan Abbas suka ce ita ce ranar Arafa da kuma ranar yanka da kuma ayyamut tashrik. Kaga dai ranar 9 ga wata ana azumin me? Arafa. Sannan ranar 10 ana me? Ana multa ciki kamar talofa, in ji wani. Mun gane wannan da ke ko? Ranar da za a ci nama kenan ko? Wa ayyamut tashriq, da fararen ranaku guda 3 ko kuma ranakun yanyana, ma'ana ranakun da ake yanyana nama ana raba shi cikin jama'a ko kuma ana shelanta shi, a dinga sanya su akan duwatsu don su bushe, a yi mai, a yi ƙadid da shi, shine mai, shine mai kilishi. Kaji ni jarge kan da wani yare ne na Fulatanci ne ko Hausa ne? Bare-bari ne ko? Yawa baba. Mun gane wannan da kyau ko? To da haka waɗannan su ne ayyamut tashriq ɗin. Muqatil yake cewa ma'lumat ayyamut tashriq Su ne kwanakin da ake yanyanan nama. Sai ka kau da shi ya kalli can. Mun gane wannan da kyau ko? Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, daga abun da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su na abun da za su yi na daga yanka daga bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, su ne hadaya da ake gabatarwa. Mun gane wannan da kyau ko? Alhadaya hadaya, wadhahaya da kuma mai lahiya. Hadaya daban, lahiya daban. Hadaya ita ce mai dabbar da aka koro ta domin yin tamattu'i ko domin yanka ta a ranar yaushe, ranar lahiya da ku kuke gida kuke yin layyanku. Da haka za ta kasance ne daga cikin dabbobi na ni'ima. Waɗannan dabbobi na ni'ima su ne waɗanne? Su ne za ka samu al'ibil wal baƙar wal ghanam. Mun gane wannan da kyau ko? Dabbobin da suka kasance raƙuma da kuma saniya, nagge kenan, domin saniya ma larabci ne, nagge ita ce da Fulatanci. Da haka Hausawa ba su da me kenan? Na? Eh, ba su da sunan nagge da sa. Sa namiji kenan, mace kuma fa? Saniya mace ne, kuma da larabci saniya na biyu. Bujumi. To na mace fa? Kun ce sa, na ce namiji ne. A'a, karsana adadin shekarunta yake gwada karsana. Ku yadda ba ku da shi mana. Kajo suna da shi, ba a samu gangaren ɗin Hausa ba. Kai ɗin bo, kai wake-wake ne. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya shirye da mu. Jama'a, ƙarƙashin wannan dai su ne dabbobi na ni'ima. Tare da cewa waɗansu sun zaɓi cewa yawmun nahari wa ayyamut tashriq su ne abin da ake buƙata da azzikir ambato a nan, cewa su ne bahimatul an'am. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana su ne dabbobin ni'ima waɗanda aka ambata, wanda ake yankawa kenan. To fakulu minha, cikinsu abin da muka azurta ku da su ɗin nan na daga dabbobin ni'ima da kuka yanka, fakulu minha, ku ci daga gare ta. Wannan ibaha ne, umarni ne na ibaha, ba umarni ba ne na wajibi. Ba dole idan ka yi hadayarka ka zubar da jini a aikin Makka sai ka ɗauki naman ka ci ba. Ba amru wujubin ba ne, in ji wasu malamai. Umarni ne na an halatta maka, karkace wannan ai hadaya ne, ba za ka ci ba. Ya fita? Domin a zamanin jahiliya sun kasance ba sa ci daga wannan nama da suka yi hadaya da shi, ba sa ci ko kaɗan. Sai malamai suka yi ittifaki akan cewa hadaya idan ya kasance na taɗawu'i ne, to ya kamata ga wanda shi ya yi hadayan ya ci daga cikin naman, haka nan wanda ya lahiya ya ci daga cikin wannan nama ɗin idan ya kasance hadayarsa ta taɗawu'i ne. Mun gane wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda hadisin Jabir ɗan Abdullahi da ya zo cikin kissar da ya kawo na aikin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wa qadima Aliyun bi badani, sai Sayyidina Aliyu ya koro raƙuma, ya koro ababen da za a yi hadaya da su. Mun gane wannan da kyau ko? Minal Yamani, daga Yaman. Ya taho da wasu daga ina? Daga Yaman. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura shi ƙasar Yaman. Da ya tashi zai yi niyyar aikin haji, sai shelanta ya sowanta. Da ya tashi zai ɗauki ihrami, sai ya ce, ya Ubangiji, ina sanya wannan ihramin, ina mai niyan aikin haji da irin niyyar da Annabi ya kulla zai aikin haji da ita. Kaji malaman sunna.
Mun gane? To shine wasaqal hadaya, ya koro hadaya. Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koro hadaya, sai da annabi ya kawo hadaya na raƙuma guda 100. Fanahara minha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 63 badanatan. Annabi da hannun shi mai daraja da albarka sai da ya yanka ƙwaya 63. Sai ce ina Ali ibn Abi Talib. Jama'a, soke raƙumi da yanka abin yanka, ka yanka ƙwaya 60 da wani abu, ai akwai aiki a ciki. To ka ji maza. In juninka ka yi wa Allah wani abu ne na zubar da jini, ga mai gidanmu 100 ya yanka allaji. Ka zo da wani ɗan burbur ɗin abin nan ɗinka ka taure ka ajiye a ƙofar gida, ya damu jama'a da bare ɗaiɗe, bai kai kuma a yi layya da shi ba, kuma kana ta banga a unguwa, kuma kana da kuɗin da ya fi ka yi da wannan. Wani kuma don alfahari zai siyo ne ya ajiye a ƙofar gida don kowa in ya zo ya gani sai a ce kai, ai baya ragon allaji ne. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yake cewa ku sani naman da jinin baya isan ma Allah da komai. Allah bai buƙata kuma baya isa gurin Allah. Walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah da kuka zubar da jinin domin kuna tsoron Allah ya sa ku yi kunyi, don hakan ya zamo muku wani tsari, wata katanga da za ta tsare ku daga fushi ko azabar Allah. Ya fita? To da haka, don haka sai ya zanto kayi shi ne domin haka. To a daidai gabar da aka ce fakulu min haɗin, to shine riwayar take gwada mana sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umurci Sayyidina Aliyu ya ƙarasa yanka sauran. Sai Annabi ya ce a cikin kowace dabba da aka yanka, to a dinga yankan tsoka ɗaɗɗaya a jikin dabbobin. Sai da aka yanki kowace da tsoka ɗaɗɗaya, ya ce to a je a samu ƙaton mai tukunya a zuba, a yi romonsa. Aka yi romo, manzon Allah ya ci ya kuma sha daga romon. Kenan ashe cewa a gasa a yi waye-waye, kai dai ka ci kawai, amma ba wai gashin shine mai ba, kai dai gashin ya fi sauƙi. Kuma ka ji ana cewa hanta aka ce a cewa ya faɗa. Mun gane ba, mun gane wannan da ke ko? Sai ka ji waɗansu suna cewa hantar ake mai. Mutum ya dawo daga layya sai ka ji yana cewa a cire iya hantan a gasa, a cire iya, saboda shi ya fi ruwa-ruwa nan da nan da ya ɗan ji wuta zai iya zuwa ciki. Sai ka ga an fake da wannan. A'a, ka ji Annabi yankawa ya yi, aka yanki tsoka-tsoka, aka dafa, ya ci daga naman, ya sha daga romon, bi abi huwa ummi wa nafsi alaihi salatu wassalam. Haka hadisi ya zo cikin Muslim ya bayyana wannan. Sai dai malamai sun ƙari juna ilimi dangane da nama na lahiya da kuma wanda aka yanka a ina, na'am, na dhahaya, shin za a ci ko ba za a ci ba? To shine malamai suka ce in na wajibi ne da ya zanto ba na taɗawu'i ba, mun kiyaye, wani jini ne da ka zubar, aka ce to sai ka zubar da jini, ma'ana ka yi farauta, mun gane wannan da kyau ko? Ko ka yanke wani guri daga jikinka ko da wani abu, aka ce to dole sai ka zubar da jini, to kaga wannan na wajibi ne. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To wannan shine malamai suka ce shin ya halatta a ci daga naman hadaya ta wajiba wadda shari'a ta wajibtarwa mutum dan yayi? Sai malamai suka ɗauki alƙaluma, sai suka ce lil muhdi an ya akula minhu shay, ga mai hadaya kam Zai ci wani abu. Mun gane wannan da kyau ko? Idan ya kasance zubar da jini ɗin nan saboda ya yi aikin haji tamattu'i ne ko kuma ƙiran ne, mun gane? Amma jini da zai zubar saboda wani wajibi da ya hau kansa, saboda aikin hajin shi ya yanke ko zai lalace, ba zai ɗoru ba sai ya yi zubar da jini, ko ya kasance ya yi said, ma'ana ya yi farauta ne, to kaga wannan jini na wajibi ne ya kamata a kan shi, to in wannan ne to nan ba zai ci ba. Ga wasu fahimta kenan. Da yawa daga ciki suka ce babu, mutum ba zai ci ba kwata-kwata daga duk abin da ya shafi wannan. Hakanan Imamu Shafi'i ya tafi a kayi, sannan kuma hakanan abin da duk ya wajabta wa kanshi na cewa ya yi bakance zai yi kaza, zai zubar da jini, mun gane, sai zubar da jini, to lallai wannan ma ba zai ci daga cikin shi ba. Haka Abdullahi dan Umar yake cewa mutumin da ya kasance an biyo shi bashi na jini saboda ya yi farauta ko wani bakance, to gaskiya ba zai ci ba, amma wajen waɗannan guda biyun zai ci. Da wannan Ahmad bin Ishaq, Ahmad da al'imamu Ishaq suka tafi. Al'imamu Maliku, Imamu Darul Hijira, Abu Abdullahi al-Asbahi, ashiku Madina, yake cewa zai ci daga hadaya na tamattu'i da dukkanin wani abu na hadaya da ya wajaba a kan shi, sai dai idan ya kasance akwai wani abu na cutarwa da ya yi. Mun gane wannan da kyau ko? Wanda aikin hajin shi ba zai ɗoru ba sai da wannan, misalin farauta, mun gane, da kuma bakance da ya yi. Hakanan ashabun ra'ayi suka tafi kan cewa su kan suna ganin za a ci daga jinin da ya kasance an zubar da shi domin aiki ne na tamattu'i da kiran, amma ba za a ci waninsu koma bayansu ba. Kaga dai dukkan malamai sun rinjayar da cewa idan jinin nan na aikin haji na tamattu'i ne da na kiran, akwai me? Akwai jini daman da za a zubar. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa law istaqbaltu min al-amri mastadbartu, da ba dan na yo niyan aikin haji na da cewa zan yi ne ba tare da na ajiye ihrami ba, to lallai kuwa ni ma da na yi tamattu'i, domin tamattu'i ita tafi daɗi ga aikin haji. Kana zuwa idan kai tsawaful qudum, kai umararka, sai ka tuɓe ihraminka, duk abin da ya haramta wa ma'aikacin haji za ka aikata shi. Sai yawmut tarwiya, ranar tattalar ruwa, ita ce yawmut tarwiya jama'a, ranar shayarwa, ranar neman ruwa, saboda a lokacin ba yadda za a yi idan ka fita Mina, mun gane wannan da kyau ko, ka je Arafa, ka dawo Muzdalifa, Khaifu, Mina, duk babu ruwa in ba guzurin ruwanka ba. Don haka ana tattalin ruwa sosai a wannan lokacin, shi yasa suke kiran shi yawmut tarwiya, ranar 8 kenan. Zaka ga ana ta gaganiyar neman ruwa, sai a tattala, sai a fita da shi domin a je a yi kwanan abin nan Muzdalifa, a wuce a je a yi Arfa, a dawo. To kaga waɗannan duk ijra'at ɗin da guzurin ruwarka za ka yi. Ya fita muku? To ƙarƙashin wannan sai ake kira yawmut tarwiya, ranar ficewa ke. Ranar yaushe? Ranar 8 ga wata, domin daga 8 ga wata ɗin washe gari kuma za a isa ina? Arafa. Mun gane? Daga kun je Arafa, kun tsaya, kun yi sallan azahar da la'asar, to za ku tsaya ne kuna ta addu'a a wannan gurin. Ba wai tsayuwa ƙiƙam kana tsaye ba, in za ka iya ka yi, idan kuma ba kuma dole sai ka hau dutsen ba, ba sai ka je wancan ɗan ginin ka je ka shafe shi ba. Jama'a fa, mu nan ba ƙaryar da ba a sha ba a ƙasar nan jama'a. In kun lura da dutsen Arafa, ai a sama can akwai wani ɗan dutse ko wani gini da aka yi, za ka gan shi fari sal, ramzi ne, manara ce, ma'ana alama ce ga can dutsen.
Amma sai su ce in an hau sai ka ga ai baƙi. Bahaushe ya iya misali jama'a. Ai baƙi ƙirin daban ko? Baƙi ƙirin sai ai wani sauka. Wai saboda zunubin da aka zo kawai ita kanta dutsen wannan farin abu sai ya yi mai, sai ya yi baƙi, wai sai ya kwashi zunubi. Sai an gama aikin Makka sai a yi wani ruwa mai yawa sai zo sai ya ƙara wanke shi, to an wanke zunubin mutane. Turkawa ne fa suka gina. Gini ne na mai Turkish, mutanen ƙasan Turki, lokacin da suka zo suka mamaye ƙasar Saudiya sai suka dinga irin wannan gine-ginen. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga ana ta kai ka gurare ana cewa nan shine kaza, nan shine kaza. Malamanmu suka ce gaskiyar al'amari da yawa waɗansu kawai wasu abubuwa ne dai ana ta abin. Mun gane wannan da kyau ko? Mawaɗi ɗin suna nan, amma asalin gine-ginen wasu gini ne aka yi ta jaddada su a waɗansu shekaru kawai. Allah ya shirya da mu. Za ka dutsen kanshi ba sai ka hau ba. Farfajiyan gurin sai annabi ya dingi ɗiba, ya dingi ɗiba, ya dingi ɗiba, sai ce dukkanin Arafa. Me yasa? Kamar ya san muna nan mu ɗan baya, Allah ya bayyana mishi al'ummarsa za ta kawo zuwa gari. Sai ka samu sama da mutum miliyoyi sun zo sun tsayo a gurin. Kai idan dutsen nan za a hau a ce za a tsaya don a yi addu'a, ai ba kowa zai je aikin Makka ba. Ka ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gano wannan da kyau ko? To wannan yana gwada maka kenan ashe lallai ranar tarwiya ita ce ranar ficewa. To sai a je a samu ruwa da za a tattala sai a fita da ita. To daga ranar ne mutum in ya ɗaura ihrami, to nan kuma ya dawo da ɗaya ga wanda tun farko daman yana da ihrami ɗin nan, yanzu in yayi zunubi, zunubin su ɗaya ne. Abin da zai ɓata azumin wancan, abin nan hajjin wancan, shi zai ɓata aikin hajjin shi shi ma. Ya fita muku? To shine sai aka ce to mun gane dai yanayin jinnai ɗin ko. Wa atimul ba'isal faqir, sannan daga wannan naman a ciyas da alba'isal faqir, wanda ya kasance alba'isul faqir shine mutumin da ya kasance mai baƙar talauci. Alba'is daga albu'us, ma'ana wuya da wahala, alfaqir kuma matalauci. To sai a ɗibi naman a bashi. Yanzu kun gane aikin Makka kenan ko? Na farko aikin Makka mai sauƙi ne. Dukkanin abubuwan da za a aiwatar a aikin Makka mai sauƙi ne. Yanzu ai mun gwada an zo an yi ɗawafi na farko, an fita ranar tarwiya, an je an gama yadda za a yi, an dawo sai a yi mai, sai a yi jifa. In an yi jifa sai a yi aski. In an yi aski sai a yi yanka. In an yi yanka sai a yi aski ko? To shikenan kuma sai a je a yi tawaful ifada. Shikenan kana yin wannan ka gama aikin haji. Mun kiyaye wannan da kyau? Allah ya shirya da mu. Thumma liyaqdu tafathahum. Ka karanta? Sannan kuma su zubar da dattin jikinsu. Daman shine na biyu. Idan ka zo bayan ka yi jifa sai ka yi mai, sai ka yi yanka. In ka yi yanka, thumma liyaqdu tafathahum, sai kuma su cire daudodin jikinsu, domin ba a so ka taɓa gashinka, ba a so ka taɓa ƙumbanka. Sai aka sanya wanda ma ba zai je aikin haji ba daga farkon Zulhijja, kar ya aske gashinsa, kar ya yanke kumbansa, don ya yi daidai domin musharakar lada ga waɗanda suka je aikin haji. Shi bai je ba, amma ya ɗauki wani nau'in dangin bauta da ake wa Allah a Maka shi ma yi. To ana gama wannan, thumma liyaqdu tafathahu, sai su tsince abubuwan jikinsu, a yi aski, a yanke kumba, shine attafathu ana.
Tare da cewa malamai sun ƙari juna ilimi, waɗansu suka ce shine aske gashi da haske gashin mara da na hammata da abin nan yanke kumba shine attafas. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi shine mutum ya zanto ya gusar da duk wani abin da ya kasance na gusarwa na dauɗa, ya yi wanka, ya yi kaza, ya yi kaza. Waɗansu suka ce a'a, zubar da jinin kanshi, thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, sannan kuma su cika alƙawlansu da suka yi, ma'ana bakance. Sai waɗansu malamai suka ce a'a, wal yufu nuzurahum ba nufin cewa abin a cika wani bakance da aka yi wa Allah ba, shi kanshi aikin hajin da ka ɗauka za ka yi na dole a kanka kamar wani wajibi ne da ya kasance za ka yi shi, domin Larabawa sun kasance daga duk abin da ya kasance wajibi ne a kanka sai a ce waffa bi nadhrihi, idan ka aikata sai a ce wane ya cika alkawarinsa, ya cika bakancensa, ko da kuwa ba bakance kai ba, amma aiki ne na tilasta mai aiki. Kai da ka ɗaukan wa kanka na matsayin tilasci za ka yi kaza, to lallai kaza ɗin idan ka yi shi ka cika alkawarin da ka ɗauka wa Allah akan wannan. Wani ƙira'an suna cewa waliyuwaffu nuzurahum, mun gane, waliyufu nuzurahum, waliyuwaffau nuzurahum, sai su cika alƙawuransu. Kaga da yin nasaba wawun da tashdidul fa kenan. Waliyatawafu bil baitil atiq, sannan kuma su yi tawafi a wannan ɗaki, yantaccen ɗaki ko kuma gida yantacce. Sai malamai suka ce al-atiq a nan yana nufin wani irin ɗaki kenan, shine yantaccen ɗaki. Waliyatawafu, su yi tawafi. To da ya ce waliyatawafu, su yi tawafi a ina? Bil baitil atiq, a nan ɗakin Allah yantacce, ko kuma ɗakin Allah nan mai nisan nan da suka ɗauki tsawon zango suna tafiya don su je mishi. Mun gane wannan da ke ko? Sai suka ce to ɗawafin kala nawa ne? Kala uku ne. Ɗawafi nawa ake yi? Duk ɗawafi kala uku ne. Ɗawafi akwai ɗawafu ƙudumin, ɗawafi na zuwa garin Makka, ma'ana ranar da mutum ya je ya isa garin Makka zai yi alwala, ya yi tsarki, ya yi alwala, sannan ya yi ɗawaful ƙudum, ma'ana ɗawafin zuwa, ka zo kayo ka iso, to sai ka yi ɗawafi. Ya ɗawafin yake? Za ka yi ramli ƙwaya uku. Ina ma'anar raml? Shine yin ɗawafi da sassarfa. Ana so ku duba duk abin da ake zagaya shi dama ake zagayawa. Duk agogon duniya ina yake zagayawa? Ta dama yake tafiya. Babu abin da ake kewaya shi a ajiye shi a hagu sai ɗakin Allah. Mun gane wannan da kyau ko? To lokacin da annabi ya zo zai yi dawafi, abin da ya sa aka ce a yi sassarfa ya zamo sunna, kuma annabi daman ya ce wa al'ummarsa khudhu anni manasikakum. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, ko da nan cikin littattafan ƙasa-ƙasa wanda muke a islamiyoyi, sahabbai lokacin da suka zo za su shiga, sai 'yan gurguntsi, 'yan taya ɓera ɓari, 'yan kwana-kwana, magulmata, sai suka dinga yawo da su su ru ru tu tu surutu a gari cewa lallai annabi ya zo da sahabbainsa. Sai ka ga yadda yunwa ya yi kace-kace da su, dukkaninsu in ka gansu gaba ɗaya kamar ka hure. Annabi ya ce ku cire musu damatsan su gani. Shine dalilin hasr ɗin kenan. Daga wannan jama'a ka kiyaye ba kullum kafaɗarka a waje ba. Iya na wannan ɗawafin ne ake so ka fitar. Sannan kuma idan ka tashi yin ɗawafin, ana so kana yi sai ka ɗan dinga jijjiga mai gefen hagunka, abin nan gefen damanka, nan ɗin yana ɗan ɓari hakan na ana gwada akwai damatsu. Mun gane wannan da kyau ko?
Nan ma kuma iya maza ne. Annabi ya ce, da ba dan kar in sa su yi gaba ɗaya bakwai ɗin a matsayin suna jijjiga ba, suna foffoti ba. Haka aka shigo gurin cap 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 cap, ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la haba mala. Kafirai kowa sai ya nemi guri yana so. Me yasa ana hararanka ana jijjiga nan? Eh, to shine sai suka tabbatar da cewa waɗannan ba ramammu ba ne, kuma wallahi an fito za a gwabza fa. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ba a ci da buguzum a gaban musulmi. Ya tabbata wani ya zo ya samu annabi da sahabbai, ya ce cikin kunan wa zai kada ni? Irin mutum ne irin ɓarga-ɓarga mai siffan ƙarfi, ɗan kokuwa, mazaunin ƙauye. Ya zo ya samu annabi da sahabbai, wai don a wulaƙanta su sai aka yi ishara ya je can. Kowa in ya gan shi sai ya gan shi murjeje ne. Annabi ya ce ku riƙe min mayafina. Har da alfaharin cewa idan an kada shi za a ci mai rago. Duk wanda ya kada shi zai ba shi dirƙeƙin rago. Annabi ya tashi kawai yana suna haɗa jiki kawai sai ganin shi a kan ƙasa. Ya ɗauka irin ta 'yan China ko ya ce bai shirya ba ne. Ya gama shiri. Haka annabi ya dinga tara raguna. Da aka ɗaga shi aka soka shi sau uku sai nemi gurin zama. Ka san in matsala ta yi matsala, ƙarshe dai bai bar haka. Annabi ya ce ku mayar masa da shi. Mun yi haka ne ba a zuwa cikin al'umma a ci mu da alfahari. Gobe ma wani ya ƙara. Aka tambaye shi ya karanka da annabi, ya ce yana jin lokacin da jikinsu yake haɗuwa, amma baya sanin ya aka yi sai dai ya gan shi a ƙasa. Ɗawafi na farko ke ana jijjiga ina gefen jiki za a yi mai. Annabi ya ce ban hana su su yi gaba ɗaya ba illal ibqa'a alaihi, saboda kar su samu rauni, kar su gajiya. Annabi bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya fita? To wannan shine ɗawafi na farko. Sannan idan mutum ya tashi zai fara ne daga Hajarul Aswad, sai yi ukun. Idan ya gama sai kuma ya yi a tafiyance. Tafiya zai zaga sau nawa? Sau huɗu. Wannan ita ce ɗawafi ta sunna. Idan mutum ya batta suka ce baya taɓa komansa. Sannan kuma an samu hadisi daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Nawfal al-Qurashi, lalle an tambayi Urwatu ibn Zubair, aka ce qad hajja Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An tambaye shi game da wannan, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi aikin haji. Fa akhbaratni Aishatu zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na Aisha mata gidan annabta take cewa farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fara da shi lokacin da ya zo aikin Makka, farkon abin da ya fara yi, ya yi ɗawafi ne. Haka Sayyidina Abubakar shi ma ya fara ne da ɗawafi, ka ma'ana da ya fara da ɗawafi sannan ya yi umara. Haka nan Sayyidina Umar shi ma sai da ya fara da yin ɗawafi kafin ya yi umra. Sannan Uthman, fara'aituhu awwala shay'in bada'a bihi at-tawaf bil bait. Tace shi ma farkon abin da na fara gani yayi shine dawafi a ɗakin haji, mun abin a ɗakin Allah kafin yayi umararsa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan an karɓi hadisi daga Musa bin Uqba, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar. Wannan shine suke kira, in ya biyo kan Imam Malik ake kiran shi mai silsilatu zahabiyya ko. Daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi idan yayi dawafi a aikin haji ko umra, farkon abin da yakan fara yi shine yana zuwa sai yayi sa'ayi, ma'ana ya kai ya komo yana dawafi, yana jijjiga jikin shi kenan, yana ramli ɗin nan guda uku, sannan yayi tafiya kuma guda huɗu.
Sannan kuma ya koma bayan makamu Ibrahim ya raka'a biyu, sannan ya yi tsawafi tsakanin Safa da Marwa, shine wannan gudu da ake yi guda bakwai. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai ɗawafi na biyu. Ɗawafi na biyu kuma idan an dawo daga Arfa, aka zo aka yi kwanan ina, aka zo aka yi jifa, aka yi me, aka yi yanka, aka yi jifa, aka yi jifa, aka yi yanka, aka yi tahaliki, sai a je a yi tsawaful ifada. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Sannan ku yi dawafi na ifada yadda kuka ga mutane suna gangarowa, inda aka ga ana gangarowa kawai a gangara a yi. To shine sai suka ce na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi shine abu guda. Da ya tashi sai Ƙur'ani ya gwada mana shi ba za a ce ma ga gurin da za a yi ba, sai Allah kawai ce thumma afidu min haythu afadanna. Inda kaga mutane suna kwarara, kai ma binan nan ne kawai gurin tafiya. Ina za a je oho, kai dai bi mutane kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Shine tawaful ifada. To wannan shine abin da ake so. An gwada mun lokaci yayi, za mu dakata nan insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, ko muka wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wasu suna bugowa waya, su dinga yin haƙuri kan cewa suna ganin su awa ɗin nan baya cika, ana farawa kawai suke ji an je da yan. A'a, sai su yi haƙuri, muna bin dokokin abin da ake ɗauka ne a nan. Allah ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum.